أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, muna bibiyan sharhi na tafsir al-Qur'an al-Azim lil Atfal na Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, kuma karatunmu na cikin Suratul Baqara. Sati da ya wuce ya tsaya ƙarshen aya ta 34. Yau Laraba, ƙirgan watan Musulunci 3 ga watan Jimadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 35, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
To bayan Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya yi mana bayanin bijire wanda Iblis ya masa da ya umarce shi ya yi ma Annabi Adam sujada shi da mala'iku. Ma mala'iku su ba sa saba ma Allah, sun bi umarnin Allah, sun ansa sunansu da matsayinsu na laya sunan Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saba ma Allah abin da ya umarce su, kuma abin da Allah ya ce su yi shi suke yi. Amma shi kuma shedan sai ya ansa sunansa da matsayinsa, shine kangararre ne, Sai ya ƙi ma Annabi Adam sujada din. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga Annabi Adam din, shi kuma shaiɗan sai Allah ya kifar da shi. Abin nan da Bahaushe ke cewa hasada ga mai rabo taki. Iblis ya yi ma Annabi Adam hasada, shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga Annabi Adam din. Saboda haka kullum mu rinka gani, in Allah ya tsara abu, ya ɗaga abu, ya ɗaga mutum, ya yi masa ni'ima, hasada mai hasada wallahi ba zai sa ya dawo baya ba. Balma da ka je masa hasada gaba zai yi. Shine Allah ya ce wa qulna ya Adamu, sai muka ce ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal janna, wa zawjukal janna, zauna kai da matanka gidan aljanna, wa kula minha, ci daga aljanna, ma'ana ka ci daga 'ya'yan itatuwan aljanna ragadan, cikin yalwa, haithu shituma, duk yadda ka so, duk abin da kake so a gidan aljanna, zauna kai da matanka, ka yi wadaƙa da abin da kake buƙata, gayi nan ka ci cikin yalwa. Wala taqraba hadhihi shajara, kar ka kusanci wannan, kar ku kusanci wannan bishiya, ma'ana kai da matan nan naka, to duk wani bishiya, duk wani abin da kuke so aljanna ku yi, amma banda bishiya guda ɗaya tak. Fatakuna min azzalimina, za ku zamo cikin azzalimai, domin da zaran kun ci to za ku takaita kanku kuma, maimakon ni'iman ya ci gaba to kuma zai ragu. Shine azzulmu ai annaqasu, bi ma'ana za ku tawaye kanku. Kila mun fahimci wannan da kyau. A cikin wannan aya mala ya fassara wasu kalmomi guda uku. Na ɗaya ya ce ragadan shine sa'atul. In aka ce ragad shine yalwar rayuwa. Ma'ana Annabi Adam, ku ci daga 'ya'yan gidan aljanna ragadan, kuna ma'ana cikin yalwa ba ƙoro. Kila mun gane, ku ci yadda zai ishe ku. Sannan kalma ta biyu, fa azallahuma, mala ya ce aslin min azzalal, ya samo asali ne daga azzalalu, zamiya. Wa huwa uthurul qadam, shine zamewan kafa. Mutum yana tsayin aka ce ya zame, ai zai faɗi, ko ba haka ba? Sai a ga ya faɗi. To abin da ake ce ma zalal kenan. Wal ma'ana, ma'anansa, fawqahuma fil muhalafa, sai shaidan ya aukar da su cikin saban Allah. Ma'ana fa azallahuma, ai abin da ake nufi shine fadawa cikin sabo, ya zamar da su suka fada cikin saban Allah. Kalma ta uku, mustaqarrun makan li istiqrar, shine wurin tabbata. Da Allah ce walakum fil ardi mustaqarran, ku kuna da matabbata. Bi ma'ana abin da ake nufi shine inda za ku tabbata zuwa dan wani lokaci. Ilimin gano wannan da kyau. To bari mu ji tafsirin da malam ya zubo a cikin littafinsa na wannan aya. Ya ce lamma khalaqa Allahu ta'ala Adama, yayin da Allah subhanahu ta'ala ya halicci Annabi Adam, atimmu ni'matahu alaihi, sai Allah ya cika masa ni'ima. Bi ana khalaqa minhu zawjahu, ta yanda bayan ya halitta sai ya halitta mishi matansa. Ni'ima ne. Ilimin gano wannan da kyau. Da yana shi kadai, sai kuma aka halitta mishi wanda za ta ɗebe mai kewa, ta yi masa aikace-aikace, ta ba shi natsuwa. Ilimin gane, domin ita dama mata ma'aikaciya ne, saboda kai mai rauni ne. E wai a ce ka waye gari a ce komai kana iya yi, bai yiwa, musamman lamuran cikin gida. Rabawa Allah yi, da rana ka fita ka nemo, ita kuma ta tsara ina, ta tsara gida. In ba ta, To gidanka zai wofinta. Ilimin gane wannan da kyau. Kai kuma in baka, ita kuma za ta fallasa. Me ya fallasa? Cinta da shanta da suturanta yana wajenka. Kai kuma za ta haifa maka yaya, ba kanan ta tsare maka me? Ta tsare maka gida. Saboda haka ni'ima ne. Shi yasa idan mutum aka ce gashi ya zauna gwauro, to za ga ba ya kulla komai. Rayuwa tana ginuwan ma mutum ne daga sanda ya fara ije iyali. Amma ba yi da kowa, sai ya gan shi wani sama da ƙasa. Ilimin gano wannan da kyau. Shi yasa ka ji Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗa. Shi yasa malam anan ya ce da Allah ya cika ma Annabi Adam ni'imansa, sai ya halitta mishi matansa. Kun gane wannan? Ita ce Hawwa. Liyaskuna ilaiha, domin ya natsu da ita, ta ɗebe masa kewa. Ilimin gane dama kuma manufan kenan. Shi yasa a suratul Rum Allah ya ce wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan.
آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Na'am. Waja'ala bainakum.
وجعل بينكم مودة.
Mawaddatan wa rahma.
مودة ورحمة.
Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun.
آيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayati, yana daga cikin alama da kake gane Allah Allah ne. Bayan sama da ƙasa, sai Allah ya ce an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Ubangiji ya halitta muku matayenku daga jikunanku. Matan fari jikin namijin fari. Waye matan fari? Hawwa. Waye namijin fari? Adam. To da Allah ya tashi samar da Hawwa, sai ya samar da ita jikin Annabi Adam. Shi yasa maratib na halitta guda huɗu ne. Su ne hanyoyin da Allah ya bi ya cika mutane a duniyan nan, ba na biyar. Hanya na farko shine samar da Adam daga turbaya. Hanya ta biyu shine Hawwa'u daga cikin Adam. Hanya na uku shine Annabi Isa, shi kuma da uwa daga Maryam, ba uba. Hanya ta huɗu ni da kai, mu kuma da uwa da wa da uba. Kaga gwanintan Allah ya fara ba uwa ba uba, waye? Adam. Sannan uwa, sannan uba ba uwa, waye? Hawwa. Sannan aka samar da wani shi kuma da uwa, shi kuma ba me? Ba uba, waye? Annabi Isa. To sai ni da kai kuma, sai Allah ya samar da mu da uwa da uba. Kuna gane wannan da kyau ko? Saboda haka shi yasa Allah ya ce yayi haka ne litaskunu ilaiha. Min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai Allah ya ce mai litaskunu ilaiha, domin ku natsu da ita. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Allah ya sanya muku almawadda, soyayya, wa rahma, ya sanya muku tausayi. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Cikin wannan akwai alama amma ga masu tunani. Ba kowa zai gane wannan ayan ba sai wanda kwakwalwarsa take juyawa, take motsawa, take kai shi zuwa ga tudun mun tsiran tunani. Kun gane wannan da kyau ko? Shine malai ce amaru ma, sai Allah ya umarce su. Wa qulna ya Adam, sai ya ce sai muka ce ya kai Adam, uskun anta wa zawjikal janna, zauna kai da matanka gidan aljanna. Qala Ibnu Kathir rahimahullah, Ibnu Kathir Allah ya masa rahama ya faɗa, wa qad talafa fil jannati allati askanaha Adam hiya fis sama'i am fil ard. Yace malamai sun yi saɓani, shin aljannan da Allah ya saukar da Annabi Adam, shin aljannan tana sama ne ko tana ƙasa? Ilimin gane, malamai sun yi saɓani akan wannan. Yace fa aktharuna alal awwal, mafi yawa sun tafi akan cewa na farkon ne. Me na farkon? Eh, aljanna tana ina? Sama. She kuna tare da mu, kun gane wannan? Shine aljanna tana sama ne, mafiya yawa sun tafi a haka. Wasu yaƙil aya yaqtadi anna Hawwa Khuliqat qabla dukhuli Adam aljanna. Yace sannan kuma siyaƙin ayan tana tabbatar da cewa Hawwa'u an halitta ta ne kafin a shigar da Annabi Adam din aljanna. Kila mun gane wannan da kyau, domin ai ka kalla ayan mana, qulna ya Adam ko uskun anta wa zawjikal janna. Kenan an samar da Hawwa'u kafin Adam a shigar da shi aljanna. Shi yasa tare suka yi me suka shiga. Uskun anta wa zawjikal janna, shiga zauna kai da matanka, zauna gidan aljanna. Saboda haka siyakin ayan tana nuna sai da aka halitta Hawwa'u sannan aka shigar da Adam aljanna. Wannan ka riƙe wannan da kyau. Sabanin zaka ji wasu 'yan turmi sai su ce ai Annabi Adam sanda aka halitta shi ma ga shi a gidan aljanna, amma bai samu sukuni ba sai da aka halitta mishi mai mata. To kaga wannan magana ta Ibnu Kathir tana ma wancan maganar raddi. Hawwa'u sai da aka samar da ita sannan aka umarce su shiga aljanna. Kun gane wannan? Yace wa kula min haragada, ai kula min thamara min thimar aljanna akalan ragadan wasi'a, ku ci daga 'ya'yan itatuwan gidan aljanna, ci na yalwa. Ragadan bi ma'ana wasi'a, ci na yalwa, ba ƙoro. In kaga ƙoro a duniya ne, a aljanna walahu ma yasha'una. To aljanna suke so suna samu, ba rashi aljanna. Wannan duniyar ita ce gidan jarabawa, amma ba aljanna ba. Shi saka ka yadda ka kuntata ma kanka daɗin lahira, ka nemi yalwan duniya ta yake halas yake haram, lahira ta kuma za ka kuntata ma kanka, domin ba za ka ji daɗi ba a lahira jama'a. Shi sa ke ganin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su aljanna suke kallo da faɗin yalwanta da daɗi da lagwada da Allah ya zuba a ciki. Mu kuma duniya yanzu yanzu, kuma ita ba dawwamammiya bace ba. Ba wani abin da ke dawama fa a duniya. Kowa ya kalli kanshi, kullun narkewa kake yi, tsiyayewa kake yi. Duk ba haka muka fito duniya ba jama'a, haka ne ko ba haka ne ba? Ba haka aka fito ba. Amma dan Allah kowa ya kalli kanshi zai ga jiya ba yau ba. To ba abin da ke dawama a wannan duniya, ita kanta ba za ta dawama ba yi, ko ba haka ba? Wata rana ba ita bace ba, tattara ta Allah zai yi watsar. Shi yasa ba ta daraja na sakan a gidan Allah. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Saboda haka kar ka yi da ka yi tunanin wai anan ne zaka sha na a ko ke kuma ki rinka ganin ke kina son ne kullun cikin yalwa. A'a, in dai duniya ne tudu da kwari ne. In aka ji daɗi yau an jima kuma ba wannan za a ji ba. Ka sa abin da ke haɗa mu da matanmu kenan. Eh, ita bata san babu ba, ita dai a bata a bata a bata. Abin da ka bata yau so take wanda za ka bata gobe ya fi na yau. Wallahi inda hali ana son haka. Ke kuma ki gane cewa mai bayarwan waye? Allah ne. Sannan abin da ya bayar shi za a ba da. In ya ba da da yawa a baki, in ya ba da daidai a baki, in ya ba da kaɗan a baki. Ki da ki samu wanda za ki ci ƙashin bayan ki ya tsaya. Abincin magabata kenan. Jama'a mun gane wanda ke ku, amma ragadan sai an shiga aljanna shine za a ci cikin yalwa. Shi yasa kaji mala ya faɗa, yace haithu shituma, duk inda kuke, ai min ayyi makanin fil janna, duk inda kuka kasance a gidan aljanna, arattum al akalu fihi, kuka nufi cin wani abu a ciki, ku je ku ci. In dai a gidan aljanna ne, duk.
Duk inda yaminan wa shimala, duk abin da kuke so ku je ku ci. Sai dai wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya. Ilimin gani male ce nau'in min anwa'i shajaratil janna, bishiyar wata nau'i ne cikin nau'o'in bishiyoyin aljanna. Allahu alam biha, Allah shi kada ya santa. E, ba ce ga bishiyar ba, Qur'ani bai faɗa ba. Kuma tunda Allah bai faɗa ba, kai kuma ba za ka faɗa ba, sai ka tsaya nan. Wala ta qaraba hadhihi shajara. Kila wani ɗan shishigi ya tambaye ka, ko ba haka ba? Ka san wasu malamai ba san abin da suke yi ba. E, kawai sai tambayi ɗalibi ce zan ba ku aiki, a ji a nemo mu bishiyar da mene sunan bishiyar da Allah ya ce annabi Adam da Hawa kasu ci. Billahi lazi shi ma bai sani ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Ita ɗaliba ce mun tambaya, wai kalan akwatin da Allah ya ce inna ayata mulki ay yatiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum, wannan tabutu din wai wani kala ne? Na ce malamin ma bai sani ba. Ta ce an ba su aiki. Na ce to malamin ma Allah bai sani ba, Ƙur'ani bai faɗi kalan ba, shi da ya ce akwati. To haka shi ma aka tambaye ka nan, wace bishiya ce Allah ya hana annabi Adam da Hawwa su ci a gidan aljanna? Sai ka ce shajara. Sunanta meye? Shajara. Shi ai baka masara baka ce haka Allah ya ce shajara bishiya ce. Allah kuma shi kaɗai ya sani, bai so mu san wace ce ba. Da ya so, yadda ya gaya mana Adam, ya gaya mana Hauwa, ya gaya mana aljanna, ko ba haka ba, sai ya gaya mana bishiya. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ka ji mala ya ce Allahu alamu biha. Wa inna ma nahahuma anha imtihanan wa ibtila'an. Allah fa kadai ya hana su cin bishiyar ne domin jarabawa. Wai a nuna maka shi ɗan Adam Allah ya halitta shi ne domin jarabawa, ya halitta shi ne domin ya bautata ma Allah. Bautan kuma shine umarni da hani, ai manufan halittan kenan. Wa ma khalaqatul jinna wal insa.
ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
To tun anan sai aka fara ibada, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci jinsin mutane ba da jinsin aljanu ba sai dai don su bautata mini. Me bauta shine me Allah yake so, me baya so. To annabi Adam yana shiga aljanna sai aka ce to, sai Allah ya ce to uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha. Kaga umarni ne, zauna kai da matanka. Wa kula minha haythu shituma, ce ku ci ke so a gidan aljanna. Kaga wannan ma umarni ne. Sai aka ce wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya. Kaga wannan kuma me hani ne. Shikenan, wannan shi ake ce ma ibada, ayi kaza ayi, a bar kaza a bari. Duk wanda ya tsinci kanshi a haka, me Allah yake so na yi, me baya so na bari, to ka zama mai bautan Allah. Kun gano wannan da kyau ko? To Allah ya yi haka ne domin jaraba su. Wal hikimatu, sannan kuma da hikima gairu ma'lumatin lana, wanda Allah bai sanar da mu hikiman hakan ba. Allah da ya ce kasu ci, meye dalilin da ya sa kasu ci bai sanar da mu ba. Allah ya ce wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min zalimina, za ku zama cikin azzalimai. Ai fatasiru min alladhina zalamu anfusahum bima asiyatillahi, za ku zama cikin wa'inda suka saba ma Allah da saban Allah. Wa inda mastaqarrat a ko qadama Adam fil janna, yayin da kafan annabi Adam ya tabbata aljanna, ya kiyayi wannan bishiya. Kawai duk bishiyar da yake so za su ci, amma ita wannan ya kiyaye ta. To lokacin da ya tabbata aljanna, bada shaitanu yumarisu muhimmatu, shi kuma shaidan Sai ya fara nuna musu mahimmancin bishiyar. Ina nuna musu mahimmancin bishiya da shi maƙiyin Allah ne. Shi dama shaidan duk abin da Allah baya so shi yake so, duk abin da Allah yake so baya so. In ka tsinci kanka a haka, to shaidani cikin mutane kenan. Duk abin da Allah yake so kai baka so, duk abin da Allah yake so baka so, duk abin da baya so shi kake so. Na rantse maka da Allah, an baka kwangila ka nemo shedan, ka nemo wannan. Akwai su da yawa cikin mutane wanda shi yayi hannun riga, duk na Allah baya san shi, duk masoyin Allah baya san shi, duk mai tamassuki da tsarin Allah bai san shi. Akwai su wanda da sun ganka a hanyar Allah kawai sun kyarace ka, wasu maza wasu mata, ko ba haka bane ba? To kaga irin wannan, to ka jira ka gani, za ka ga ba sa gama lafiya. Wallahi zaman ka lafiya, ka so abin da Allah yake so, abin da baya so kuma ka ce ba ka san shi. To shedan sai ya fara kai komo, yana musu Adam da Hawwa'u mumarasa, yana nuna musu muhimmancin wannan bishiya. Shine so ta da ta ce fa wasa wasa ilaihi shaytanu.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على الشجرة الخلد على شجرة الخلد وملك لا يبلى.
ala shajaratul khuld. Allah ya ce fa waswasa ilaihi shaytan, sai shaytan ya dinga masa waswasi, ya dinga masa cakulkuli, yana ma annabi Adam waswasi, yana nuna mishi wai muhimmanci wannan bishiya. Kala sai ce ya Adam, ya kai Adam. Wata shaidan matsiyaci ne malam. Sai ya zo ya kwantan kasa, kaji ya Adamu, ya kai Adam. Ilimin gane hadda ya nida, hal adulluka ala shajaratul hul, bana nuna maka bishiyan dawama ba, bishiya a gidan aljanna na wanda in ka ci ko zaka dawama ba zaka fita ba. Ilimin gane wannan da kyau. Wa mulkin la yabla, sannan kuma da mulki wanda ba zai kare ba. Matsiyaci da tazarce ya ruɗe shi. Ilimin gane wannan da kyau. Ko shugabanninku me ke ruɗansu? Tazarce, ko ba haka ba? Yanzu duk wannan wahalar da kake gani ana sha a wurin Tinubu sai ya yi takwas. Na gaya maka, shi take gaya mashi, wallahi ina gaya maka. To kuma shaidan ne zai ta nuna mashi abinda kake yi mai kyau ne. Ai yanda ma yanzu in ka shekara 2, in ka haɗa hudunka, to ka ƙara huɗu, za a ji daɗinka. Ko ba haka bane ba? Duk wannan wahalar da ku kuke ji, shi yana ganin fa abu ma mai kyau yake ma Najeriya. To wallahi wasu wasan shaidan ne. Kila mun gane. Yace ba nan na maka bishiya na dawama ba, wa mulkin la yabla, da mulki wanda ba zai kare ba. Malam yace wa hadha min tazwir, wannan yana daga cikin kai komo da shaidan ya ta yi, wal ihbar, da bada labari, da bada labari bihi lafil waqi, sabanin abin da ke aukuwa. Fana nuna maka bishiyan da in ka ci zaka dawo ba, ba haka bane. Da mulki wanda ba zai kare ba, ba haka bane. Ilimin gane. Falam yazal adu wallah, yace kai bai gushe ba makin Allah shedan yazulu ko yace falam yazul adu wallah yazayyana lahuma, yana ƙawata musu, hatta waqahuma fi ma naha anhum, har sai da ya jefa su fi ma nahaya anhum, cikin abin da aka hana su da wasu wasi. Ilimin gano wannan da kyau. Shi yasa malamai suka ce Shedan yana da tarkoki guda biyar da yake jefa ma bawa. Duk wanda kaga ya saba ma Allah, ɗayan cikin tarkon nan ne ya kama shi. Kaga tarko na fari ga shi ne wannan waswasin, sai jefa maka waswasi a aƙida, ka rinka ganin anya ko kai musulunci kake kai, anya kai ko Allah zai ma rahama, ko ya fara ce maka wa ya halicci kaza. Ilimin gane wa ya rubuta wannan littafin, mutum, shi mutum ɗin wa ya haife shi? Baban shi. Shi baban nashi wa ya haife shi? Baban shi. Shi baban fa kakan shi. Sai ya kai zuwa ga Annabi Adam. Tunani sai ya zo, don ba abin da take da sauri a jikin Adam irin ƙwaƙwalwa. Yanzu maganan nan da muke yi, wallahi sai ta hararo maka Saudiya. Yanzu ka ji ta kana kalli kayo da kwanta, to ta nan zai jefo maka tafakkuri da tunani. To Adam ɗin waye shi? Allah. Sai ce maka to Allah waye halitta shi? Da wasu wasi zai kai ka da tafkiri. Yasa an kana son ka fita cikin wannan rudanin, to da kwakwalwanka shine sakan minti, wa fi kulli shay'in ayatin tadullu ala annahu wahidun. Sakan minti, duk abin da kai tunani to ya nuna maka girman Allah ne. Shi za ga masu hankali na hakika da Allah ya yabe su, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ulul albab.
والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Sai ce
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Na'am. Haka.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا فقنا عذاب النار.
Faqina. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar samai da kasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabanin dare da yini. Sai Allah ya ce la ayatin li ulil albab. Allah ya ce alama ne ga mabota hankali. Su waye mabota hankali? Sai ce allazina yadhkuruna Allah qiyama, su ne wanda suke ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, suke ambatan Allah a zaune, wa ala junubihim, suke ainihin ambatan Allah yaminan wa shimalan. Sai Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kwakwalwarsu yana tunani ne cikin halittar samai da kasai. Da zaran kwakwalwanka ba tana jefawa ne ba, tana ainihin juyawa ne a kallon rana, wata, taurari ba, ƙasa da kake taka, bishiyoyi da suke kan ƙasa ba, wallahi sai ka shiga rudani. Ilimin gano wannan da kyau shine irin wannan, sai kai ta tunanin duniya, ya kamata in samu kaza, ya kamata in samu kaza. Duk ba abin da ke ragargaza matasa ba kenan. Sai ga ɗan ƙaramin yaro da ciwon shashi, tauhidin da zai ya zama sport ga ainihin zuciyarsa, sai tunane-tunane, afkar. Jama'an gano wannan da kyau ko? Saboda ka wasu wasi shine tarko na fari. Tarko na biyu da Iblis yake jefa maka shine mantuwa. Kaga can ya sa wasu wasi a aƙida, wani zai sa mishi wasu wasi ne a ibada. Sallah kawai, kayi ɗaya ka rinka jin biyu kai, kayi biyu ka rinka jin ɗaya kai, kama ji ba kai ba. Wani wallahi tun a fitsari zai sa mai waswasi. Mun yi wani mutum a masallacin Mazan Gudu, Wasu wasan shi in ya je ya duka ya yi tsarki, in ya dawo ya zauna sai ya alola ya yi rabi, sai ce kai ba ta yi ba, sai ya koma. Idan ya fito ya sake yi, sai ya gama alola, sai ya ɗauki ruwa ya zuba ma jikin shi, rigan shi ma, rigan ma bai yarda da ita ba. Kai sai da ya zama inda yake sallah a masallaci sai ya zo yana yayyafa mana ruwa. Wallahi yana yayyafa mana ruwa. Aka kyare shi. Za a gama sallar sai an yi sallama ya koma baya ya yi kaman shi. Wasu wasi duk tarkon shaidan ne. Jefa maka wasu wasi, kai wallahi wani har a iyayen shi ya jefa maka wasu wasi. Wani ya taba zuwa ya same ni ya ce anya kuwa shi, anya kuwa uwan shi ta haife shi? Wallahi haka ya gaya mu shi, anya ko uwan shi ta haife shi? Shi abin da take mishi, anya uwa za ta yi maɗanta haka? Sai na ce mishi waswasin shaidan ya jefo ka. Kowa akwai yadda Allah ke jarabarsa. Wani ana jaraban shi da uwa, wani da uba, wani da yan uwa, wani da 'ya'ya, wani da abokai, wani da jama'a. Ilimin gane, waja'alna ba'dakum li ba'din fitna.
بعضكم لبعض فتنة.
Atasbirun.
أتصبرون.
Wa kana rabbuka basira.
وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya sashin ku bai sashi ya zama jarabawa. Ta jarrabe ka. Na ce to naka jarabawan kenan. Wani wallahi da uba aka jarrabe shi, baya son shi, ko da shi sai ya kushe. Wani an jarrabe shi da uban ne mashayin taba, wani mashayin giya, wani mashayin wiwi, wani barawo. In ce kai kawai don tana maka wannan, kai naka jarabawan kenan. Jama'an gane wannan da kyau ko? To shedan ne sai ya san ma ya maka waswasi. Wani ya sanya ma uban, daga ya samu yaron ya burkice mishi ya ce anya anya ko wannan ni na haife shi, anya ko ni na haife shi. Kaga ya jefa ma uwan fitina. To duka in ka ji wannan shedan ne, waswasi. Hanya ta farko kenan da yake jefa mutum cikin sabo. Hanya ta biyu shine nace mana mantuwa. Kila mun gane. Shi ma ta fara, ya fara daga annabi Adam. Walaqad ahidna ila adama min nasiya.
إلى آدم من قبل فنسي خلقه.
Fanasiya wa lam najid lahu.
فنسي ولم نجد له حقا.
Azma dai.
عزما.
Allah ya ce walaqad ahidna ila adama, haƙiƙa mun yi alƙawari ga annabi Adam. Shine dai wannan bishiyan kai ya ci. Allah ya ce fanasiya, sai ya manta. Shedan ya mantar da shi. Shi yasa in ka tsinci kanka baka yi kaza ba, cewa ne ya baka yi ba, ce wallahi Allah ne ya mantar da ni. A shedan dai la yadullu rabbi wala yansa, shi Allah baya mantuwa. A shedan ne ka'ida, shedan ne fanasiya wallam najid lahu azma. Allah ya ce ba mu samu ƙarfin zuciya tare da shi ba. Iz qulna li adam, ko lokacin da muka ce ma Adam, inna hadha aduwwun laka, wannan makiyinka ne. Wa qulna ya adam, muka ce ya kai Adam, inna hadha aduwwun laka, wannan makiyinka ne. Wa li zawjika, makiyin matanka ne. Fala yakhrujannakuma min aljannati fatashqa, kada ya fitar da ku gidan aljanna, za ku wahala. Inna laka alla tajua fiha wa la ta'ra wa annaka la tasma'u fiha wa la tadha. A ciki ba za ka ji kishi ba, ba za ka ji yunwa ba. Shine fa wasa wasa ilaihi mashaitan. Kaga duka sun haɗu guda biyu. Mantuwa ya fara jefa mishi, sannan ya jefa mishi mene? Waswasi. Jefa masa waswasi. Hanya ta biyu da shaidan ke jefa mutum cikin sabo kenan, shine kawai ya mantar da kai.
Sai ya mantar da kai baka yi sallah ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Sai ya mantar da kai baka ambaci Allah ba. Shi kuma maganin shi shine tsayuwa da sallah akan lokaci da nawafil. Yana daga cikin abin da ke sa wallahi malam ko ka manta da abu, in ƙasar kafi farali da nafila, wallahi sai Allah ya tana, sai Allah ya sa ka tuna. Ai yana jefo mana mantuwa a sallah, ko ba haka ba? Da me muke jifan shi? Da sujjada. Haka ne ko ba haka ne ba? Da ka samu kabli ko ba'adi. Ƙabliya shine rage, ba'diya kuma me? Ƙari. To da zaran ka tsinci kanka haka, to shedan ne zai zo yana tuna kaza tuna kaza har ya kama ka rudani a cikin sallah. To ana na habbahantar da kai, sai aka ce kai nafila, ai kai mene sun shi, kai sujada qabli da ba'di, kai sujada guda biyu, qabli ko ba'di. Suna cewa ita ba'adin ba ƙari ba, kai sujada guda nawa? Guda biyu. Suka ce to wannan tana matsayin shafa'i da wutiri, Allah zai baka ladansu. Ita kuma ƙabli bulala ne ga shaidan nan, ai baka ma fita sallan ba, ko ba haka ba? Bulala ne gare shi. Saboda yawan sallah farali da nafila na daga cikin abin da ke sa ba za ka rinka samun rudani cikin mantuwa ba. Wani mutum ya zo wurin Imamu Shafi'i, ya ce ya yi ijiyan kuɗi irin ijiyan nan na taskoki na da, ya ce amma ya manta, ya rasa ina ya ije. Ya ce je kai nafila raka 20, ya ce kuma da daddare, kuma kakkai tunanin duniya, kai tunanin Allah kawai za ka tuna. Yana zuwa ya fara sallah, sallah na irin na mai ahalari, wa tarku duniya wa ma fiha, ya duniyar da abin da duniya ke ciki. Kawai ya fara sallah, sai shi ya kama tunanin matan shi ya ture, tunanin ya'yan shi ya ture, tunanin kaza ya ture. Sai mishi haka ya ce to kaga kuɗinka, sai ce assalamu alaikum. Sha ƙarƙashin nafila ya tuna ko bai tuna ba? Tarkon shaidan na biyu mantuwa. Wani za ga ya saba sai ce mantuwa ne. Shi sa za ga shi ma'ana Allah ya taimake ka sai baya kama ka da mantuwa. Rabbana la ta'khizna in nasina.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Allah, ka kama mu da abin da muka yi bisa mantuwa. Ko mantuwa shine gaba ɗaya lokacin abin yayi kamanta. Kuskure kuma ka yi shi ne amma ba yanda ake so ba. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Tarko na uku da yake jefa ma ɗan adam shine adawa. Kawai ya jefa maka ƙin wani har sai ka ƙetare mai iyaka. Ya sa ma miji ƙin mata, mata ƙin miji, ɗa ƙin uba, uba ƙin ɗa, maƙwabci ƙin maƙwabci, aboki ƙin aboki. Haka ne ko ba haka ne ba? Kawai ka ji ka ƙi jinin wani haka kawai fa, kai baka ba shi baya baka, ba gidan ku ɗaya ba ma, haka kawai ka je ce ni wallahi jini na bai haɗu da shi ba. To ai halittan ka ya haɗu da nashi, asalin ku daga waye? Daga Annabi Adam ne, gida ɗaya kuka fito. Wallahi akwai wanda Ya ce ma wani, wane ba na son ka, ba na son ka, na yi na yi zuciya na ta karɓe ka, ta ƙi karɓan ka. Wai ya yi zuciyar shi ma ta karɓe shi, ta ƙi karɓan shi. Wallahi principal, kaga haka shedan ne, haka Allah ya faɗa. Da ya zo bayanin haramcin giya, ya ayyuhal ladina amanu innamal hamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu.
الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب
Wal azlamu.
والأنصاب والأزلام رجس والأزلام من عمل الشيطان.
Wal azlamu. Rijsan min amali shaitan. Fajtanibuhu.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Lakum tuflihun. To ka zo, inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al adawata.
الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر.
Na'am, wa yasaddukum
ويصدوكم عن سبيل عن ذكر الله الصلاة.
an dhikrillahi wa an salati. Fa hal antum muntahun.
فهل أنتم منتهون.
Kaga sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun kai imani, innamal hamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsan min amali shaytan. Ce giya fa kadai, innamal hamru ko wal maisir da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kibau na caca. Sai Allah ya ce rijsan min amali shaytan, kazanta ne daga aikin shaytan. Fajtanibu, ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, ko ku rabauta. Sai Allah ya ce inna ma yuridu shaytan, abin da fa shaytan yake nufi kadai, an yuki a bainakumul adawata, shine ya aukar da adawa, wal bagaba da ƙetare iyaka, fil hamr wal maisir, cikin giya da caca. Ilimin gano wannan da kyau. Haka kawai ya ka zo wuce mashaya ce, kai me yasa kake kallo na? Haka ne ko ba haka ne ba? Wallahi ka sake kallo na zan faffarka ka. Shi fa ya tsaya a bakin hanya, ka zo wucewa zai farka ka. Akwai wanda ma ya samu awaki ya shiga huda su. Aka ce kai mai suka yi maka? Ya ce kwana 3 yana haƙuri da su suna hararen shi. Awaki suna hararen shi kwana 3 yana ƙyale su. Kaga adawa. Abin da yake so ya jefa adawa. Allah ya ce fil hamru wal maisir, cikin giya da caca. Yana da gidan shi ya je sa a caca a cinye. Iyalan shi na cikin gida, a zuwa ce musu to kwana 7 aka baku, ki tattara naki naki in je ai an cinye gidan. Matan shi za ta soka? ‘Ya'yan shi za su so wanda ya cinye gidan, wanda ya ci gidan? Mun yi wani ɗan caca a kasuwanmu, haka ya faru da shi. Yana cikin gida, iyalan shi na cikin gida, wallahi an cinye gidan. Aka je aka ce kawai ga fa takardu ma, ka ce an ba su wata 3. Dole ya je kama haya. Yanzu iyalan wannan za su so wannan? Ba za su so shi ba. Kaga adawa daga irin haka komai na iya faruwa. In ka ji an ce a yi ta ta ƙare, adawa ce, shaidan ne. Makircin shaidan na uku kenan. Makircin shi na huɗu, ta hanyar da zai kai ka ya baro, shine sai ya ƙawata maka haram. Haram ka rinka jin halas. Ina za ka samu haka? Isan Bilqis, wajadtuha wa qaumuha yasjuduna lishamsi.
وقومها يسجدون للشمس دون من دون الله.
min dunillahi. Wa zayyana lahum ash-shaytanu
زين لهم الشيطان ما
a'malaha ko a'maluhum.
أعمالهم.
Allah ya ce wajadtuha, sai alhuda-huda ya ce na same ta, wa qaumuha, da mutananta, yasjuduna lishamsi, suna yin sujada ga rana, min dunillahi, sun bar Allah, sun ture Allah gefe, suna bautar rana. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'maluhum, ko shaytan ne ƙawata musu aikin su. Fasaddahum anis sabili, sai ya toshe su daga hanya. Wa kanu la yahtadun, sai suka zama ba shiryayyu ba. Kaga wa zayyana lahum shaytan, shaytan ya ƙawata musu, sai ya ƙawata maka haram, ƙawata ma ka kashe wani, a ɗauko ta, a karɓi kuɗin fansa, a yanka ta, a haƙa rami a gidanka, a rufe ta. Ba haka aka yi ma Hanifa can ba, yar Kano? Kwanan nan ma na ga wani shi ma da suka je suka kashe abokinsu, aka haƙa rami a gidan, aka rufe. Wurin wata 6 kuma ana communicating da su. Da suka gane ya gane su, shine suka kashe shi. A ɗakin matashi aka yi mai rami aka rufe. Shedan ya ƙawata musu. Ka rinka ganin kawai halas ne, ai ba wani abu ba ne ba, in an yi haka ma za ta bulle. To tarkon shedan ne, da kaga haka ka kauce, kana kutsawa ka samu matsala. Da wasu tarkoki wannan kana bin Qur'ani za ga ya isharatan ya dinga zuba maka su, saboda Allah ya san maƙiyinmu ne. Alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan.
بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Sai ya ce
إنه لكم عدو مبين.
Wa ni buduni.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Na'am.
ولقد أضل من ولقد أضل منكم جبلا كثيرا.
Adalla. Afalam takunu taqilun.
تكونوا تعقلون.
Allah ya ce alam ahadi ilaikum ya bani adama, ashe ban yi alƙawari da ku ba ya ku yayan Adam, Allah ta abudu shaytan, kar ku bautata ma shaytan, innahu lakum aduwwun mubin, shi ya kasance maki ne kiyayyen ya fito sarari. To ai ya fara kin babanku. Wanda ya ki babanka ba zai so ka ba. Ya ki uba to zai hada da yaya. Ai masoya guda uku ne, makiya guda uku ne, ba na huɗu. Masoyinka haƙiƙi, masoyin masoyinka, maƙi maƙiyinka, masoyinka ne. Ba ku gane ba. Masoya guda uku ne, maƙiya guda uku ne. Masoyinka haƙiƙi, matanka masoyiyarka ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Ɗanka masoyinka ne. To sai masoyin masoyinka, duk mai son ɗanka mai son ka ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Sannan maƙiyin maƙiyinka, ga wani yana ƙinka, sai wani ya zo shi ma yana ƙin shi. Me yake yi wannan? Ba ku gane ba ba. Ga Alaramma, sai wani ya zo yana ƙin Alaramma, zai ci zarafin shi, sai na tsaya mashi, na ce wallahi ba kai sa ba. Na ce tunda ba ka san Alaramma, ni ma ba na son ka. Yanzu wannan kalmar tana nuna ina son waye? Ina son Alaramma ne. Ya ma ba za ku gane wannan ba. Man kana aduwwan li Jibrila.
من كان عدوا لجبريل
Wan kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu.
فإنه نزله على قلبك بإذن الله.
Musaddiqan.
مصدقا.
Lima bayna yadayhi wa bushra.
يديه وبشرى للمؤمنين.
Man kana aduwwan lillahi.
من كان عدوا لله وملائكته وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Ka ji magana nan ai fito ko ba haka ba? Kin Jibrilu suke yi, Allah ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, sai ce wa Jibrila wa Mikala.
Tunda sun ƙi Jibril, Allah ya ce ni ma na ƙi ku, fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. To haka kuma makiya guda uku ne: maƙiyinka haƙiƙi, sai maƙiyin masoyinka, ko ba haka ba? Ya kuma yana ƙin ɗanka, ko ba haka ba ne ba? Can ya so ɗanka ne sai ya so ka, nan kuma sai ya ƙiwa ya ƙi ɗanka. Kaga maƙiyinka, sannan maso maƙiyin maƙiyinka, masoyi me maƙiyinka, a'a, maƙiyinka, haka ne ko ba haka ne ba? Sannan kuma maƙiyin maƙiyinka, haka ne? Masoyin maƙiyinka, menene masoyinka ne? Sannan kuma maƙiyin kun rikita nan, nan kuka rikita da kanku. Maƙiyinka haƙiƙi, sai maƙiyin masoyinka, maƙiyin maƙiyinka, sai masoyin maƙiyinka. Su ke na yi. Ilimin gano wannan da kyau. Shi yasa Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin wa ni buduni hadha siratul mustaqim. Ku bautata mini, shine hanya madaidaiciya. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda haka duk rintsi sai da Allah ya haska maka makircinsa kenan. To sannan kuma hanyoyin da zaka tsira daga gare shi hanyoyi ne kamar haka. Na ɗaya, in kana son ka shallake wannan tarkon, ta'awis. Wa imma yanzighannaka min ash-shaytani nazgun.
ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kaji hanya ta farko. Fa imma yanzighannaka min ash-shaytani nazgun fasta'iz billah. In shaydan ne mai fisge ka daga wata fisga, ka ce a'udhu billah. Kaji hanya ta farko, a'udhu billah. Fushi ne ka fara, ka ce a'udhu billah. Kana tsaye, zauna. Kana zaune, kwanta. Kana kwance, tashi kai al'ula. Ilimin gani zai wahala ka kawo nan baka fi ƙarfin shi ba. Eh, mata ka ne kuka fara cacan baki, ka ce a'udhu billah, ko a'udhu billah, amma a asirce. Dan billahi lazi kika faɗa bayyana zaki ci duka. Ce ni ne ma shedan ne, lalle ke kin cika yar iska. Haka ne ko haka ne ba? To a asirce zaki. Kin ga ya taso, ki ce a'udhu billah, a'udhu billah. Kai ki yadda a'udhun ya fito. Ya kaji tana faɗi kana a'udhu billahi, to kana tsaye ko zauna. Ai fushi ne, wuta ne kuma a cikin zuciya. Ita kuma wuta hanyar da take mutuwa shine canza mata yanayi, a canza mata yanayi. Ka ya uzu billahi ya gagara, eh, kana tsaye zauna. Ka zauna ya gagara, kwanta. Zai wahala kana kwance, kana za ka ci mutuncinki kana kwance, zai wahala. Ko ka taba ganin wanda ya rubuta takardar saki a kwance? Bai yiwa. Fasta izbillah mina shaitanir rajim. Ka ji hanya ta farko. Abu na biyu da zai sa ka kauce matar kwancen, ikhlasi. Qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in.
لأغوينهم أجمعين.
Illa ibadika minhum almukhlasin.
منهم المخلصين.
Da kanshi ya faɗa, qala fa bi izzatika, ya ce na rantse da girmanka. Ilimin gane, la ughwiyannahum ajma'in, sai na halakar da su gaba ɗaya. Illa ibadika minhum almukhlasin, ya ce sai bayinka masu ikhlasi. Ka zamo mai ikhlasi, zaka shallake tarkwancan. Abu na uku shine al-iman wal itisam, imani da ruko.
Da riko da shari'ar Allah zai sa ka fi ƙarfin shaidan. Idza qara'ata alquran fasta'iz billah minash shaitanir rajim.
فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Innahu laysa lahu sultanin 'ala alladhina amanu.
إنه ليس له سلطان إلا الذين آمنوا.
'Ala alladhina amanu. Wa inna ma sultanuhu.
إنما سلطانه على الذين لا
Yatawallaw wa inna ma sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahum wallazina hum bi rabbihim mushrikun. Allah ya ce wa idza qara'atal qur'an, in za karanta qur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari ga Allah daga shaitan jefafe. Sai Allah ya ce innahu laysa lahu sultanin ala alladhina amanu. Shi shaitan bai da sulɗa, bai da tasiri ga wayanda suka yi imani. Wa yatawakkaluna, su ne kuma wayanda suka yi tawakkali ga Allah. Kamar wani mai tambaya ce, to ina ne tasirin shi yake? Ya ce inna ma sultanuhu alal ladina yatawallawnahu. Shi tasirin shaidan yana ga wanda suka rungume shi ne, suke bin tabarkin shi. Wallazina hum bi rabbihim mushrikun, su ne kuma suke shirka ga Allah. In dai za ka yi imani, kai itisami, wallahi shaidan ba zai yi maka ba. Ilimin gane. Abu na huɗu shine karatun Qur'ani. Lizimtan karatun Qur'ani yana sa ka shallake tarkon shaidan. Domin Allah ya ce wa may ya'shi an zikirin rahman nuqayyid lahu shaytana.
ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين.
Wa innahum la yasuddunahum anis sabili.
إنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Allah ya ce wa may ya'shi an zikirin rahman, duk wanda ya kauda kai ga ambatan Allah mai rahama, nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ya ce za mu haɗa shi da shaidan ya zama shine abokinsa. Da ka sai Allah ya cinno ma shaidan, kuma jaraba ka gani kan tafarkin Allah, wala baka tafiya kai kadai, sai ya cinno ma shaidan. Shi yasa ya ce nuqayyidu lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Qarini insi ko jinnu ko jinni, ko ya turo maka a cikin mutane ka samu shaidanin aboki, shi kake jin maganar shi. Shaidaniyar mata ita kake jin magananta. Ila mun gane wannan da kyau. Ita kake jin magananta, ta raba ka da iyayenka, ta raba ka da ƴan uwanka. Ka ce wallahi duk wanda ya saba da ita, saba da shi ne ma sai ka saba da shi. To an haɗa ka da shaidaniya, ko a haɗa ka da shaidanin ƙarfe, shaidanin dabba. Ilimin gane da ka bar Allah baka tafiya kai kadai. Nuqaida lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahu la yasuddunahu anis sabil. Shi kuma shaydan zai rinka toshe su ne daga hanya. Wa yahsabuna annahum mutadun, sannan su rinka zaton kuma abu mai kyau, suna kan shari'a ne. Ilimin gane wannan da kyau jama'a. Abu na biyar da zai sa ka shallake tarkon shaidan shine taqawa. Innal ladina taqaw idza masahu shaitan tadhakkaru.
إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Wa ihwanuhum yamuddunahum fil ghayy.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Allah ya ce innal ladina taqaw, lalle kaga masu taqawa, idza masahu da'ifun min ash-shaytan tazakkaru, idan wasu ɓangare na shaydanu suka shafe su, tazakkaru, sai su tuna Allah. Taqawa, me Allah ke so, me baya so, zai sa wallahi ko ka burma sai ka fito, ko ka burma sai ka fito. Akwai irin waɗannan mutanen, ko kaga ya bi rububi, ko in dai ka san shi mai ta musuki da tafarkin Allah ne, ka dawo gefe ka ce zai dawo, wallahi sai Allah ya saka mishi. Domin Allah ne ya faɗa, innal ladina taqaw idza masahu da'ifun min ash-shaytani, sai Allah ya ce tazakkaru fa idza hum mubsiruna, sai su zama masu basira, suna wani ya so ya kai ni ya baro, Allah ya so ni, ko ba ka ba ne ba.
Kun gane wannan da kyau ko? Sai Allah ya ce wa ihwanuhum yamuddunahum fil gai, su kuma 'yan uwansu shedanu suna karfafan su ne wurin ƙetar iyaka. Thumma lame la yaqsiruna, ba sa takaitawa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka shedan ƙwararre ne. Shahid, abin da ya sa wa'annan abubuwan suka biyo baya shine wasu wasan da ya dinga yin ma Annabi Adam har sai da ya zamar da shi. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa kuka ji Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa: wala taqrabu hadhihi shajara, kar kusanci wannan bishiya, fatakuna min az-zalimin, za ku zamo azzalimai, Adam da Hawwa. Allah ya tsare mana imanin mu jama'a, da fata Allah shi mana jagora. Abin da makanta da Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Ko mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Na'am. Wa alaikum assalam.
Ka yi magana za ka kawo hanyoyi biyar sheɗan kan bi don ya zamar da mutum.
Nawa na kawo?
Huɗu na ji.
Haba.
Akwai waswasi, mantuwa, jefa adawa,
Ɗaya. Biyu. Uku. Ƙawata haram. Hudu na kawo. Alarama haka ne? Na'am. Na ɗaya na kawo wasi, sai mantuwa, ya jefa maka adawa, sai ƙawata maka, na'am, sai ƙawata maka haram, sai abokin banza. Ilimin gani, sai haɗa ka da abokin banza, ma'ana ya zamo mutumin banza, ya zama shine abokinka. Na ji ai na kawo shi. Na'am, na kawo shi. Eh, na kawo shi. Abubuwa guda biyar zai sai sanya maka wasu wasi, ya sanya maka mantuwa, sannan ya sanya maka adawa, sannan ya haɗa ka da abokin banza. Wa mai ya'sha an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Can ne na ɗauko guda ɗaya, na nan ne na kai shi can, can ne ma ya kamata ya zama guda huɗu. Na biyar ɗin shine katangan ƙarfe da shi, shine karanta Qur'ani. Ilimin gane, domin Allah subhanahu wataala ya ce fa idza qara'ta alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Shine in kana karanta Qur'ani to ka nemi tsari daga Allah, daga shaitan. A'a, fa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati.
فإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
To yana nan ne, fa idza qara'ta alquran, in kana karanta Qur'ani, ila mun gane, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah zai sanya maka dangan ƙarfe da duk wani dan banza. Ila mun gane, sai ya zama shi wannan yana nan ne, shi kuma wancan na abokin banza yana me, yana can ne. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika. Na'am. Wa alaikum assalam.
Ina da tambaya ne dangane da ayan amanar rasul.
Na'am.
Shin kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake turo mala'ika Jibrilu da a saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi, Allah subhanahu wata'ala yake turo mala'ika Jibrilu, Mala'ika Jibrilu ya saukar ma ya karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saukar mishi kai da Qur'ani dai haka.
Ban ji ba yake? Mala'ika biyu. Jibrilu.
To shin akwai a cikin Alqur'ani akwai ayan da mala'ika Jibrilu ba shi ya saukar ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine amanar rasul bima unzila ilayhi?
Na'am.
Ni ingancin na ji wani na cewa akwai ayan da mala'ika Jibril ba shi ya saukar ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Na gane, wa ya saukar?
Wai kawai manzo Allah ba an yi Isra'i da Mi'raji da shi. Kawai sai ya ji sauti kawai ana karanta mishi amanar rasul.
To, shi dai mala'ika in dai ƙur'ani ne, to wahayi ne. Shi kuma amintaccen Allah a wurin wahayi Jibrilu ne. Shi yasa ma ake ce mishi aminul wahayi. Ila ka fahimta. Daka tun daga suratul Fatiha har Nasi Jibril ya zo ya koyar da manzon Allah.
Kuma Amanar Rasul, lokacin da Jibril yake karanta ma manzon Allah, sai Allah yana cewa inni fa'altu, ni na aikata. Rabbana la ta'khizna in nasina, ya ce qad fa'altu. Aw atana, ya ce qad fa'altu. Ila mun gane wannan gaba ɗaya duka addu'o'in sai Allah yana cewa na karɓa, na aikata, na aikata. Kila mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka cewa ba ko akwai wata aya da ya zamo ba Jibril ya sauka da ita ba, gaskiya ban san wannan ayan ba. Ni ban san wannan ayan ba. Jibril shi ya sauka da Qur'ani gaba ɗaya. Allah ya mana gudunmuwa. Na ga za ka yi magana ne.
Malam, ina jin ko yana maganan akwai wani shaiɗanin mutum nan ne, ina ganin ban san kamar ma yana raye, ya rubuta wani littafi yake cewa irin suratul Najm ne ko yake magana an saka wata aya, to amma tuntuni malamai sun fatattaki wannan a sura. Wannan wani marubuci ne Sulaiman Rushd, wani amma harbe shi wasu watannin baya.
To ban ma taɓa sani ba. Saboda haka dai shi irin waɗannan abubuwan mu bibiye su, ai ma daɗin abin kwantar da hankalinka. Wace sura ake? Eh, akan tafi akan isa. Za a zo Amanar Rasulin ai. Haka ne ko ba haka ne ba? In muka ji sai mu gane waye saukar. Allah ya mana gudunmuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.